Rahama ya guda muna. Ɗaya daga cikin ma'abuta wannan bala'in akwai wanda aka ce ma Awwal Sububu ko Halilu Sububu, Halilu Sububu. To Allah ya halakar da shi jiya, an kashe shi, kuma ya faɗi shi an mai gidan Turji. Allah, muna roƙonka, yadda an haka kashe Halilu Sububu, Allah ka gwada muna baya ga Turji. Allah ka turmuje muna Turji, da babba da ƙarami, duk inda Turji yake, da gida da daji, Allah ka turmuje muna su. Kuma Allah ka gwada muna baya gare su. Allah ka zamanar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zamanar da jihohin mu lafiya. Allah ka hutar da bayinka daga wannan wahala, daga wannan musiba. Waɗanda as sanadiyar wannan musiba, muna roƙonka Allah ka gwada mana bayan su, Allah ka gwada mana ƙarshen su. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara ba jami'an tsaronmu, Allah ka ƙara ba su nasara akan waɗannan 'yan ta'adda da sun ka haddabi jama'a, suka hana mutane zama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba su nasara a kansu. Ya Allah, ka gwada muna yadda Halilu Sububu ya kasance, mun ka ga gawa tai, mun ka ga hoton gawa tai, muka ga bidiyo na kashe shi. Allah, ka gwada muna bidiyo na kashewa ainihin Turji. Allah ka halakar da Turji. Allah ka turmuje Turji. Allah, duk wanda ya daure ma Turji gindi, Allah ka halakar da shi. Allah, duk wanda a tare da Turji, Allah ka halakar da shi. Allah, bala'in ka da musibar ka suna nan. Allah, kai kace a roƙe ka, kai alƙawalin karɓawa. Allah, wannan musiba mun roƙe ka, Allah ka gwada mana ita. Allah ka yi mana maganinta. Allah, mun koka maka da idanunmu, mun koka maka. Allah, mun kai kukanmu gare ka. Allah ka shahe muna hawayenmu. Allah ka ba mu zama lahiya a ƙasarmu. Waɗannan 'yan ta'adda da sun ka haddabi jama'a, muna roƙonka Allah, in ka ga dama lokaci guda kana gamawa da su. Allah, muna roƙonka Allah ka gama mana da su. Allah ka halaka mana su. Allah ka wace al'amarin su. Allah, duk wanda a tare da su, Allah ka halakar da shi. Allah ka halaka su baki ɗaya. Allah ka turmuje Turji. Allah ka turmuje Turji. Allah ka wa mutane maganin Turji. Ya Allah, Turji ya zama bala'i. Allah kana gani. Allah, muna roƙonka Allah ka turmuje shi. Allah ka turmuje shi. Allah ka gwada mana bayan shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan addu'a ita kamata kowa yi. Ku shiga cikin dare ku yi ta addu'a. Allah shi ka maganin kowace irin musiba. Insha Allah in kun ka matsa da addu'a za ku ga bayan shi. Wada kun san me halaka Fir'auna? Ba addu'a ta halaka Fir'auna ba? To Turji ya kai ga Fir'auna? Wallahi yadda wada addu'a ta halaka Fir'auna, ko Turji tana halaka shi. Wannan ba a hurce sati ba da ya hito ya bidiyo yana ainihin maganganu, amma gashi Allah ya kashe shi. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya gwada muna bayan sa baki ɗaya, kuma ku tashi tsaye da addu'a.
Ɗaya daga cikin 'yan bindiga wanda aka fi sani da mai gidan Bello Turji, wato Halilu Sububu, ya riga ya riga mu gidan gaskiya, inda tuni wato sojojin Najeriya suka tabbatar da kisan wannan wato wanda aka fi sani da mai gidan Bello Turji. Tuni dai ake ta murna, musamman ma da samun wannan nasara ta kashe wannan mutumi. Dama dai na ɗaya daga cikin alƙawuran da wato hukumar soji ta ɗauka na cewa za ta kawo ƙarshen Bello Turji da ma sauran waɗanda suka addabi al'umma. Wannan na zuwa ne tun bayan da aka ji wata sabuwar sanarwa lokacin da ake da tabbacin cewa wato Honorable, wato wanda aka fi sani da shugaban ƙasar Najeriya, wato Ahmad Bola Tinubu, inda ya ba da umarni da cewa shugaban ministan tsaro da kuma shugaban sojin Najeriya da su wuce Sokoto domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita. Sai gashi kuma daga jin wato daga jiya zuwa yau, sai gashi kuma an samu labarin cewa wato sojojin sun samu nasarar kashe mai gidan Bello Turji, wanda kuma ke ganin cewa wannan na ɗaya daga cikin nasarar da sojoji suka samu, musamman ma a wannan lokacin. Abin da jira a gani shine shin ko za su kawo ƙarshen wannan matsala da ake fuskanta, musamman ma a arewacin Najeriya.